Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa wata kotun majistare a nan Kano ta aike da wasu mutane gidan gyaran hali sakamakon samun su da kwance ƙarafunan da ke kai wuta jihar Katsina tare da cefanar da su. Hausawa kan ce inda rai da rabo, wasu iyalan kunkuru da suka kwashe shekaru 100 babu haihuwa, yanzu haka sun samu rabo. Ƙungiyar tsaffin kansilolin jihar Kano ta nemi ɗaukin gwamna da ya dubi Allah ya sauke alkawarin da ya musu na biyan su hakkokinsu. Za ku ji yadda mata 'yan aikatau a ƙasar Saudiyya ke aiki tuƙuru, iyayen jirgi suna kwashe kuɗin. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da batun nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wato dai batun yadda al'ummar ƙasar nan musamman na karkara ake musu roman baka ana kai su ƙasashen waje, musamman ƙasar Saudiyya da zummar sama musu aiki, kuma a tsula musu wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda da kuɗin aikin nasu za su dinga biya, daga ƙarshe a bar su da wahala. Wannan lamari dai ya daɗe yana faruwa a cikin al'ummarmu, wanda ake yawan alaƙanta shi da talauci da halin ƙaƙanikayi da al'ummar ƙasar nan ke ciki. Mai sauraro, na san ka san wani daga cikin labarin yadda wannan harka ta aikatau a ƙasashen waje take, wani kuma baka sani ba. To ka bani aron kunnuwanka ka sha labari, ƙila a ƙarshe ka yi hisabi da kanka. Galibi dai waɗanda ake kaiwa aikatau ɗin matanmu ne na Hausawa na karkara, kuma yawancinsu matan aure ne masu iyalai, inda suke tsallakewa su bar iyalansu duk don su rufawa kansu asiri. Akan gindaya musu wasu sharuɗa na saka wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin wanda 'yan aikatau ɗin za su biya da zarar sun fara aikin, wanda yake farawa daga jaka 20, kwatankwacin kuɗin ƙasar nan miliyan 8, wanda a yanzu aka ce har da waɗanda suke tafiya a jaka 30 zuwa jaka 40, wato miliyan 16 kenan. Ka ji fa mai sauraro, ya ilahi, wannan zalunci ne ko kuma neman kuɗi da wasu? Wata mazauniyar Saudiyya da ta kwashe shekaru tana aiki wadda ta nemi a sakaye sunanta, ta ce an kawo ta ƙasar a jaka 21, har ma kuma ta yi ƙarin haske kan yadda aka kai ta ƙasar ta fara aiki.
Wallahi ni dai ta kawo ni in zo in yi aiki in biya ta, na biya ta kuma in nemi nawa. To a kwana a tashi cikin hukuncin Ubangiji ta kawo ni a jaka 21. Da na zo aka kawo ni gurinta, ta ce to riyal za ta kai ni aiki. Na ce to. Ta ɗoro ni a mota ta kawo ni. Da na zo na yi kwana 5 aka kai ni aiki. Ta ce to idan na yi aiki a dinga bi kuɗi ta dinga tura mata ta akawo. To da haka dai da faɗi tahi da faɗi tahi dai da haka dai har Allah Ubangiji ya har na biya ta kuɗin ta jaka 21.
Ta kuma ce tun daga albashin farko ne ake fara biyan uwar jirgi, wato dai ita matar da ta biya kuɗin ta kai mutum ƙasar, ba tare da ɗaukar koda ko sisin kwabo a albashin ba, har ma kuma zuwa tsawon shekarun da aka ɗiba ana biyan kuɗin da ta gindaya.
Wani zai maka adalci in aka kai ki aiki jaka ɗaya da fan 20. To zai ce ki ɗauki fan 20 ɗin ki tura iyayenki da 'ya'yanki, za ki sayi kayan abincin mu na Najeriya haka magi, yaji, manja, saboda yawancin abincin Larabawa ba magi. To za ki dinga bata jaka ɗaya duk wata. Kin ga duk wata jaka ɗaya da in kika bata tana mazaunin 400,000 ba 2,000, 400,000 ba 8,000 jaka haka take. Duk wata in kika bada jaka haka take. In uwar jirgi daga Najeriya ta kawo ki Saudiya, kuɗin Saudiya za ki bata. A jaka jaka a lissafin jakan nan za ki bata.
Hajiyar ta ƙara da cewa wannan biyan kuma ba shi da ƙa'ida, domin kuwa wani zubin akan samu aikin, wani lokacin kuma babu aikin a hannu, wanda haka rayuwa za ta ci gaba. Duk sanda aka biya za a rubuta, wato dai babu ranar dawowa gida.
To ai maganar biya ai babu ƙa'ida, ba ƙa'ida. Kawai in dai ka samu gidan aiki dai kana gidan aiki kana bayarwa duk wata zaka dinga bayarwa ana rubutawa ga abin da ka bayar. Duk wata tunda wani zubin kana da aikin a hannu, wani zubin kuma baka da aikin a hannu. Gani kamar kasuwanci ne, wani zubin ka sayar, wani zubin kuma kai kwantai. Haka ne.
Duk wata dai in kana gidan aiki dai kai ma ka fi so ka yi ka biya ka sauke wa kanka nauyi, tunda bashi nauyi ne.
Kowa dai ya san cewar wannan 'yan aikatau suna zama ne na ɗarɗar, wato ba bisa ƙa'ida ba, wanda a koda yaushe hukumomin ƙasar kan iya kamo su babu shiri su dawo gida Najeriya, ko da kuwa sun biya uwar jirgi kuɗinta ko ba su biya ba. Wannan lamari dai shine ƙalubalen da ma'aikatan ke fuskanta tsakaninsu da iyayen jirgin nasu, wanda da zarar an kamo su sai iyayen jirgin su fara farautar su tare da yi musu barazana iri-iri kan lallai sai sun biya su kuɗin da suka yarjejeniya da su, duk da ba su da laifi, kame ne na bazata. Wannan dai ya kamata ya zama izina ga masu shirin tafiya aikatau ƙasashen ƙetare, kuma a shirye-shiryenmu na gaba za mu ɗora da irin ƙalubalen da mata 'yan aikatau 'yan Najeriya ke fuskanta a gidajen da suke wa aiki a ƙasashen waje. To wannan kenan. Wata kotun majistare a nan Kano ta aike da wasu mutane gidan gyaran hali sakamakon samun su da kwance ƙarafunan da ke kai wuta jihar Katsina har guda 13 tare da cefanar da su akan naira miliyan 14. 'Yan sanda ne dai suka gurfanar da Shamsu Sani Kishirmo da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da kuma Ibrahim Sani Rijiyar Lemo ɗauke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da sayan kayan sata da sata da kuma lalata kayan gwamnati. Mai gabatar da ƙara lauyan gwamnati Barista Ibrahim Arif Garba ya karanto musu kuma nan take suka amsa. Mai shari'a na kotun majistare mai lamba 22 Ibrahim Sarki Ibrahim ya aike da su gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan nan da muke ciki domin yi musu hukunci. Ana dai zargin Shamsu Sani da ɓalle ƙarafunan da ke kai wuta daga nan Kano zuwa Katsina har guda 13 na kimanin kuɗi naira miliyan 14, inda ake zargin ya siyarwa Ibrahim Sani da wani Mukutar, amma shi ya gudu. To har yanzu dai muna batun kotun, inda a wannan karan babbar kotun jiha da ke zamanta a Gezawa ce ta ci gaba da shari'ar nan da magadan gidan Madugu suka yi ƙarar dagacin Giginyu da ma'aikatar ƙasa da Safayo akan yunƙurin ƙwace musu gida. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya halarci zaman kotun yana da ci gaban labarin har ma da wani.
An da cigaba shari'a ne a babbar kotun jiha da ke Gezawa ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Musa Dahuru Muhammad, inda lauyan dagacin wato Barista Aliyu Ibrahim Adam ya riƙe kotu ta buɗa musu domin shigo da bayanan kariya, kasancewar dagacin ba shi da hannu wajen rikicin yunƙurin sayar da gidan da ake takaddama a kansa, kuma dagacin bai taɓa karɓar wata takarda daga ma'aikatar ƙasa da safiyo ba akan tashin wasu ko zaune da wasu a cikin gidan. Lauyan masu ƙara Barista Yau Abdullahi bai yi suka akan wannan nema ba. Kotun kuma ta amince ta kuma sanya ranar 6 ga watan 5 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Tun da fari dai ɗaya daga cikin magadan wato Sa'idu Muhammad Madugu shine ya ƙarar dagacin Giginyu Alhaji Lawan da kuma hukumar ƙasa da Safiyo bisa zargin yunƙurin ƙwace masa gida, wato gidan Madugu da ke Giginyu. A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke Gezawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad aka yankewa wani matashi hukuncin ɗaurin wata 2 babu zaɓin tara da kuma wata 4 ko tare naira 40,000. An da gurfa da Aliyu Bala a gaban kotun bisa ƙunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da kuma sata, ko bayan karanto masa nan take amsa laifinsa. A kuma yanke masa wannan hukunci. Tun asali dai an same shi da shiga gidan Kabiru a garin Gezawa ya ɗauke masa wayoyi guda biyu, kuma ana zargin wanda ake tuhuma ya dawo daga wajen garaya yayin da aka same shi yana shan madarar sukudayan, har ma ya bayyana kotu cewar zaƙinta ne ma ya ɗebe shi ya aikata wannan laifuka.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Su kuwa ƙungiyar tsaffin kansiloli na ƙananan hukumomi 44 da suka yi mulki tun daga shekarar 2014 da shekarar 2017 har zuwa 2024 su ne suka shigo filin Inda Ranka suke kokawa da kuma yin tuni ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na tuna masa alkawarin da ya musu na biyan su haƙoƙinsu da ya musu alkawari tun bayan hawansa. Awwal Okal Fage shine sakataren ƙungiyar kansilolin, ya yi jawabi a madadinsu.
Matsalar mu, mun yi taro da gwamna wanda muka je Coronation Hall. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan adalci, ya yi alkawari zai biya mu dukkan wannan haƙoƙin da muke bin tsohuwar gwamnati wanda bata bamu ba. Wanda da yawa daga cikinmu wannan haƙoƙin wallahi da shi suka dogara. Wasu da yawa daga cikinmu ma sun samu paralyze, ba su da lafiya, wasu an ɗaure su suna gidan yari, wasu kuma da yawansu ba su san ma inda suke zuwa ba. ₦10 in ka ba su wallahi sai sun durƙusa sun ma godiya. Don haka muke neman alfarma a biya mu wannan haƙoƙi.
To da fatan wannan koke ya isa zuwa ga mai girma gwamna. Ita kuwa wata ƙungiyar taimakon kai da kai wato Safinatul Khair ita ce ta karrama wasu mutane duba da yadda suke amfanar al'umma a kowane ɓangare. Cikin waɗanda aka karrama har da mutumin nan wato Malam Adam Yusuf Ƙofar Na'isa mai ɗan bene wanda aka fi sani da mai karkari, wanda ke aiki tuƙuru wajen taimakawa marasa lafiya marasa ƙarfi da ke Ƙofar Na'isa. Kasancewarsa yana ɗaya daga cikin masu tausasa wa marasa lafiya yayin da suka je neman magani. Sakataren ƙungiyar Safinatul Khair Bashir Barau ya yi ƙarin bayani akan taron karramawar.
Alhamdulillahi, kun ji inda ƙungiya a wannan shekarar ta samar ko take kan samar da wata katafariyar cibiyar koyar da sana'o'i ga matasa. Kuma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta shigo take kammala mana wannan aikin akan maƙudan kuɗi. Wannan ƙungiya ta ƙaddamar da wani gwaji na tallafawa iyalan mamatan da suka yi hidima ga al'umma. A wannan karan muka zaɓo iyalai 13 a muka ba su tallafi kama daga 30,000 zuwa 50,000.
Shi ma a nasa ɓangaren Malam Adam Yusuf mai karkare Habal ya bayyana farin cikinsa da yadda aka zaɓo shi, haka kuma ya roƙi al'umma da a kawo masa agaji wajen kula da marasa lafiya kasancewar inda yake ya yi wa jama'a kaɗan. Wani lokacin ma har akan titi al'umma ke watsuwa.
Zuciya ta cike take da farin ciki bisa wannan gagarumin zaƙulo ne da aka yi, wanda ni a gani na ba ban kai wannan matsayin ba, amma aka janyo ni, aka zaƙulo ni, aka ce in zo karɓi wani kyauta wadda aka karrama ni a ciki. Ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya, Allah ya saka mata da alkhairi. To babban muradin mu, mu samu wani matsugunni wanda mutane idan sun zo za su daina zama a rana, tunda akalla a rana kullum muna ɗiban mutum 250 ne. Idan ruwa ya zo ana ruwan nan, a cikin ruwan haka za mu dinga ganin mutane. Akwai ƙalubale sosai a ciki, saboda haka duk mai rabo in yana ganin zai da damar da zai iya ba da gudunmawa wajen za a iya zauna matsugunni wanda yake mai inuwa, za a samu inuwa, a samu jin kai, to ya sadaka jariya, wannan shine.
Allah ya sa nema rabo ne. Gidauniyar Aliko Dangote ita ma ta ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa a unguwar Alfindiki. Rabon tallafin shinkafar dai ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Hajiya Samira Sunusi Dangote. Mai unguwar Alfindiki Hamisu Garba ya bayyana jin daɗinsa bisa yadda gidauniyar Aliko Dangoten ta bai wa al'ummar unguwar tallafi.
Muna godiya ga wannan gidauniya ta Alhaji Aliko Dangote bisa ƙoƙari da take yi na taimakon al'umma, musamman waɗanda suke da rauni a cikin al'ummar. Muna godiya ƙwarai da gaske. Gashi yanzu haka muna ƙaddamar da rabon shinkafa wanda ake yi dukkan lokaci, suna ƙoƙari suna taimakawa al'umma da shinkafa, ga kuma biredi wanda shi kullum ma ake aikinsa. Ga katafaren masallacin Juma'a ma da aka yi mana wanda ba za mu taɓa mantawa ba. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma ita wannan jagora Hajiya Samira, muna mata addu'a, ita ma Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa mata.
Da yake ba da tallafin, Salisu Ibrahim Gote ya ce ba wannan ne karan farko da gidauniyar ke rabon tallafin shinkafar a unguwar Alfindikin cikin birnin Kano ba, ko lokacin watan azumin Ramadana ma sai da aka gabatar da irin wannan tallafi.
Mun zo wannan unguwa ta Alfindiki ne don gabatar da saƙon gidauniyar Alhaji Aliko Dangote ta ofishin Hajiya Samira Sunusi Dangote, wanda muka kawo shinkafa kamar yadda kuka sani waccan shekarar ma mun zo. To alhamdulillah, wannan shekarar ma gashi mun zo don bi gida ɗaya bayan ɗaya don gabatar da wannan rabon shinkafa. Fiye da shekara 40 wannan gidauniya bata taɓa canzawa akan wannan abun ba.
Da fatan Allah ya sa a mizani, amin. Yanzu kuma sai labarin wasu iyalan kunkuru da suka kwashe shekaru ɗaiɗai har 100 babu rabon haihuwa, wanda sai yanzu ne suka samu nasu rabon. Ga Asma'u Muhammad Sani da ci gaban wannan labari.
Kunkurun guda biyu masu suna Abrizal da Momi na zama ne a wuri guda da ake kula da dabbobi da ke birnin Philadelphia a Amurka. Tun bayan haihuwar waɗannan kunkuraye da suka shekara 100, abin ya sa kowa ya shiga mamaki, duk da dai ba a mamaki da ikon Allah. Bayan haihuwar tasu dai an killace su inda ake ba su kulawa ta musamman kafin a bayyana su ga jama'a a ranar Laraba.
Ai dama Hausawa sun ce inda rai da rabo. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, wata baiwar Allah ta aiko da naira 35,000, ta ce a baiwa mara lafiya kowane iri ne. Take kuma roƙon al'umma da su saka mahaifinta da mai gidanta addu'a waɗanda Allah ya yi wa rasuwa. Da fatan Allah ya ji kansu ya musu rahama, amin. Ita kuma Allah ya sanya mata a mizani. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Anas Gambo, wanda asibitin ƙashi na Dala Suka rubuto masa naira 351,500 domin wani aiki da za a yi masa. Sai kuma takardar wata baiwar Allah Mariya Abdulrahman, wadda ita kuma asibitin ido na Makka suka rubuto mata naira 1,306,000 domin a yi mata wani aiki. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Ahmad Sa'idu, wanda mahukunta asibitin Malam Aminu Kano suka rubuto masa naira 387,000 domin a yi masa wani aiki na wata larura da take damunsa. Kuma dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin jagora Nasir Salisu Zango sai abokanan aiki Amin Abdu Baka Noma da Yusuf Bala Abdallah har ma da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.